Kayayyakin da muke saye kowane lokaci ƙari suke. Duk da yanzu ga alamu na dala tana sauka, har yanzu mu a ɓangaren mu babu wani gehe da muka samu sauƙi. Asali ma kuɗi suke ƙara mana, kuma mun rasa menene dalili. Ga dala tana sauka kusan kullum tun daga lokacin da dala take naira 1,900 har zuwa 2,000 da wani abu, amma ga yanzu har dala ta dawo 800 da wani abu, amma wallahi babu wani abu wanda ya sauka ko da na naira guda ga cikin kayayyakin da muke sayi, ko guda babu wani abun da muka samu wanda ya sauka. Saboda haka muna so mu sani su abokan hulɗar mu da muke sayayya gare su, shi menene dalilin da yasa har yanzu sun kasa sauke mana kaya, musamman fulawa, shuga da sauran kayayyakin da muke amfani da su. Har yanzu babu wani sauƙi wanda muka samu.
Su kallon mu da sauraron mu kai tsaye, muna tare da mai girma shugaban ƙungiyar masu gidajen biredi da sarrafa shi, ƙungiya ta ƙasa mai zaman kanta mai reshe a jihar Zamfara, kuma chairman na arewa maso yamma, North West Zone, da jihohin Sokoto, Kebbi, Zamfara, wanda sananne ne, mun sha fira da shi, kuma yana da sarautu daban-daban. Santuraki ne na Bataka kuma uban marayun Arewa, kuma mai suna Comrade Alhaji Yusuf Marafako kamar yadda aka rubuta. A mai girma chairman kuma shugaban rukunin masana'antar sarrafa gidajen biredi na Awal Biredi da suke ko'ina a faɗin Najeriya, ba jihar Zamfara kaɗai ba. Ranka daɗe, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mai girma Comrade Awal Usman, afwan, mai girma Comrade Awal Usman. Ranka daɗe, mai ta ƙoƙari muna so mu samu lokaci mu tattauna da kai tun tsawon a kwanaki 30 da aka yi ana ibada azumin watan Ramadan. A wancan dai mai ta interview da kai bisa ga takunkumin da gwamnatin jihar ta kakaba muku, amma duk da haka ba ku yi ƙasa a gwiwa ba wajen yin biredi. Ya tsinke kam don sai da ya fi ma zinari tsada, amma da ya dawo hayyacin shi. To bayan azumin watan Ramadan ɗin nan ta ibada, har yanzu mutane suna yi ma wannan biredi kallo, wannan ƙungiya ta ƙi saisaita farashi, ma'ana baya da ƙayyadadden farashi. Na farko za ka isar da saƙon barka da sallah, sai mu shiga wannan tambaya.
Ta'awuzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko dai, a matsayina na shugaban ƙungiyar masu gidajen biredi, ina yi ma al'umma ainihin jihar Zamfara, musamman musulmi wanda suka gudanar da ainihin azumin watan Ramadan da kuma gudanar da ibadar sallah ta sallar Idi, ina musu ainihin barka da sallah, da kuma dukkanin faɗin al'umma wanda suke a wannan jiha da kuma wajen wannan jiha, ina musu barka da sallah. Kuma dukkan ibadodi da aka yi, muna roƙo Allah maɗaukin sarki ya karɓa, ya sa mana daga cikin bayan da aka yanta a cikin wannan wata. Allah shi ya yi mana kurakuranmu, Allah kuma shi karɓi dukkan ibadunmu. Wannan shine saƙon barka da sallah.
To a daidai wannan lokaci an yi ta tu'ammali da shi wannan biredi, ko in ce sana'a taku, lokacin azumin watan Ramadan. Amma caman zagaya da mun kai ga jama'a, tun da wannan farashin biredi ya yi tashin goron zabi tun lokacin da gwamnati ta kakaba doka, har yanzu wannan biredi bai sauka ba. Ina magana a cikin kasuwa da kasuwannin bayan fage, kuma bai da ƙayyadadden farashi. Shin wani wuɓasa ƙungiya ke yi na ganin ta dawo ko kuma ta aza wannan sha'anin farashin biredi bisa turba?
To na farko dai, a dalilin da ya sa kaga har yanzu biredi tun daga wancan lokaci da gwamnati ta yi doka biredi bai sauka ba, wannan dalilin da ya hana saukar biredi shine dalilin rashin saukar farashin kaya. Tun daga wancan lokaci har bisa ga yanzu muna fama da hauhawar farashin. Wannan shine babban dalilin da ya sa kuka ga har yanzu Biredi ya kasa sauka. Yau in Allah ya sa muka samu sassauci ga ainihin farashin kaya da muke saye, biiznillahi ta'ala, idan sassaucin da muka samu ya kai ga rage farashin biredi, in Allah ya so sai kun ga biredi ya sauka. Wannan shine babban dalilin da ya hana ainihin biredi sauka.
To mai girma ciyaman, bari mu koma a gwamnatance. Wannan ƙungiya ta kuma san shekarun baya mun yi ta bibiya, muna ɗaya daga ciki waɗanda aka yi ta alƙawulla ko kuma neman mako ga gwamnati domin a samu wasu hanyoyin maslaha na sauƙaƙa ma al'umma. Amma wannan gwamnati ta His Excellency Dr. Dauda Lawal da ke ƙoƙarin cika shekaru 100 bisa gadon mulki na A shekara ɗaya Da hawa karagar mulki.
Kwana. Shekara ɗaya.
Shin mun tsinkayo ka ko kuma an tsinkayo, an sha ganin hotunan ka da tare da shi His Excellency Dr. Dauda. Za a yi cewa yanzu wannan ƙungiya kacokan taku ta samu guraben zama ga gwamnati, kuma wani alƙawla kuka tattauna?
To alhamdulillahi, na farko dai a lokacin da muka haɗu da mai girma gwamna, mun tattauna abin da ya shafi issue na insecurity, na harkar tsaro. Domin in ba ku manta ba, muna daga cikin waɗanda gwamnati kafa madoka na hita da biredi zuwa wasu wurare. To wannan dalili ya sa mun haɗu da shi mai girma gwamna, kuma mun tattauna, mun yi maganganu, kuma ya tabbatar mana da cewa insha Allahu wannan doka da aka hawa ba an yi ta ba ne don a cutatar da al'umma, an yi ta ne don a samu sassauci bisa ga sha'ani na tsaro da ake fuskanta. Kuma ya ba mu tabbacin cewa duk lokacin da aka ga abubuwa sun sassauta, to insha Allah mu ma za a sassauta mana dokokin da aka kafa mana. Kuma in Allah ya so, ya tabbatar da cewa al'amuran masu biredi za a duba shi, kuma gwargwadon irin gudunmuwar da ya kamata, insha Allah dai za a duba sha'anin masu biredi.
Na san kun sha maganar aron hayar gidaje. Za a ce a nan jihar Zamfara irin wannan ƙungiya ita kaɗai a ba ta da sakatariya ta dindindin. Ka yi tunanin miƙa mashi kundin waɗannan buƙatu curi da wannan ƙungiya take da su domin a tallafa muku?
To insha Allahu a nan gaba muna da ƙuduri na mu samu appointment da shi gwamna. A wannan lokaci idan Allah maɗaukin sarki ya samu ka samu dama, dukkanin waɗanga buƙatu namu muna da gurin gabatar da su gare shi. Sannan kuma za mu gabatar da buƙatunmu na hanyar da za a bi a tallafa ma masu biredi na yadda za su iya dogara ga kansu, sannan kuma su ɗauki nauyin al'ummar da suke ɗauka har suke ɗauke ta da su. Domin masu biredi suna da buƙatar taimako. Taimakon da suka buƙata akwai da yawa waɗanda suke in ka duba za ka ga yanzu biredi yana da buƙata a zamanantar da shi. Local equipment da muke amfani da su a can da ya kamata a ce yanzu yawwa, ya kamata a ce yanzu an canza wannan tsarin, ya dawo tsari na zamani.
Kamar tandojin gasa biredi.
Saboda kada mu yi sakaci wasu baƙi su shigo cikin jihanmu da ƙasanmu a ce sun ci mu da yaƙi. Kuma ba wanda dalili na yasa za su ci mu da yaƙi ba, bai wuce amfani da kayayyaki na zamani ba. To saboda haka duk waɗanga buƙatoci namu za mu gabatar da su zuwa ga gwamnati na cewa mu ba lalle ba ne a'a sai an ɗauki kuɗi an ba mu, a'a muna da buƙatoci na modern equipment, na waton kayayyakin aiki na zamani, domin a zamanantar da biredin ya zama mu karan kanmu nan muna amfani da kayayyakin da biredi zai dinga hitowa na zamani. Mutane za su ga misali an kyautata biredin. In ka duba yanzu kayayyakin aiki irin oven na ƙasa, kamar an so an lokaci ya yi wanda ya kamata a wuce shi. Oven na ƙasa wanga da za a gina na ƙasa, wanda zai hitar da burodi da toka, zai yi kaza, za ka ga burodi yana hita da ƙura da sauransu. To lokaci ya yi wanda ya kamata a ce duk waɗanda abubuwan mun wuce wannan layin.
To insha Allahu masu biredi suna da buƙata na a tallafa musu, a sai musu kayayyaki na zamani waɗanda za su ci gaba da a sarrafa biredin da zai wadatar da ko kuma zai gamsar da mutane. Da tun daga abin da ya shahi lahiya tai da abin da ya shahi dukkan ingancin shi. In Allah ya yarda, in dai aka zamanantar da aka samar da kayayyaki na zamani, to in sha Allahu za ka ga an hitar da biredi, kuma kowa wanda yake amfani da biredi insha Allahu zai tabbatar da cewa yanzu masu biredi sun zamanantar da biredin su. Bai kamata a ce kusan kullum mu ta tsaya mu tsaya ga lokal kayayyaki da aka amfani da su tun kaka da kakanni ba.
Wasu mutane na yi ma kallon wannan ƙungiya taku mai faɗi da albarka cewa ya kamata ku ɓullo da wasu dabaru na wayar da kan 'ya'yan ƙungiya lokaci zuwa lokaci dan an diba musamman ƙananan hukumomi. Saboda duk sanda gwamnati ta ƙaƙaba irin waɗannan dokoki, za a ce wasu na shiga rigar ku ne suna ɓata muku suna. Amma za a ga da ƙila ƙungiya za ta rinka shirya taron bita da wayar da kai ga wanda yake sana'ar biredi, yana ga yadda zai iya riƙe kanshi, zai iya ƙara mutuncin sana'a shi ya martaba ta. Mai girma ciyaman, ƙananan hukumomin nan 13, kuna da labarin halin da 'ya'yan ƙungiya ciki. Akwai tunanin da za ku yi nan gaba na kullum haɗuwa da su akai-akai domin shirya tarurrukan wayar da kai akan su, ko sanya kafafen yaɗa labarai irin mu domin shirya wasu program da za a rinƙa bita gare su?
Abin da ya shafi ƙananan hukumomi guda 14 da muke su a jihar Zamfara, mukan yi tarurruka da su. Duk lokaci bayan lokaci mukan kira shugabanni, wato ciyamomi wanda suke na ƙananan hukumomi, mu zauna da su kuma mu gabatar da dukkan wasu buƙatoci da gwamnati ko mu muke son mu gabatar zuwa gare su, saƙo su isar da shi zuwa ga sauran membobin da suke ƙananan hukumomi. Musamman yanzu ina maka misali, ai kwanan nan aka yi dokar hana hita da biredi. To wannan tsari bai shafi Gusau ɗaya ba, ya shafi dukkan ƙananan hukumomi 14. Yanzu a bisa ga wannan tsari sai da muka tabbatar da cewa mun hitar da wasu riguna waɗanda duk wanda zai hita da biredi sai ya sa wannan riga, kuma kowace riga tana da namba ta gidan biredin, tana da namba ta kuma ƙaramar hukuma. Domin duk inda ka gan shi ka haɗu da shi, za ka gan shi tare da wannan rigar. Nan take za a gano wannan gidan burodi kaza yake kuma wannan local government kaza yake. Kuma duk ƙananan hukumomin suna nan suna a compliance, suna biyan kuɗaɗe waɗanda ake ba su waɗannan riguna domin su ba su ainihin masu talla da suke hita, don ita gwamnati a tabbatar da an tsabtace kada wasu waɗanda ba mu ba su shigo su yi amfani da wannan dama su aikata abin da ba daidai ba wanda ya saba ma doka. Wanda in ka duba akwai wuraren da ba a son ana shiga da biredin. Kuma mun goyi baya na cewa duk wani abu wanda ya saba ma doka, duk inda bai dace ba a kai biredi, mu mun yadda duk wani wanda ya kai biredi wurin nan a kama shi kuma a hukunta shi. Domin muna goyon baya don a tabbatar da cewa an samu tsaro a jihar Zamfara. Kuma insha Allahu ƙungiyarmu za ta yi iyakacin ƙoƙarinta na ganin cewa duk wani abu wanda muka tabbatar da cewa zai iya kawo nasara ga harkar tsaro, to ƙungiyarmu za ta ba da goyon baya akan wannan. Da ina da kaga samfur ɗin rigar nan, da za ka ɗauko ta za ka ganta, za ka ga gidan burodin ta, za ka ga sunan gidan burodin, za ka ga nambar shi mai wannan tallan. Duk inda ya tafi yana nan da namba ta yi. Ba muna da yanzu nan in jami'an tsaro za su ce mun kama ko kuma mun ga mai namba kaza na mai riga mai namba kaza, mun san kowane gidan burodi ne. Saboda haka idan ya ƙetare iyaka daga inda an ka tsaye sai ya faɗa wani layi, to da an gane an ka kira mu an ka ce ga mai riga mai namba kaza mun gani, mun san daga inda kowane gidan burodi yake. To saboda haka wannan cikin tsarin mu muna nan muna wannan tsari, kuma insha Allahu za mu ci gaba da yi har inda Allah maɗauki sarki ya sa aka samu aka yi nasara ga wannan matsala ta rashin tsaro a jihar Zamfara.
To mai girma ciyaman, a ƙarshe me kiran ka ga Al'ummar jiha gaba ɗaya waɗanda domin su ake wannan kamar taimakekeniya ne. Aka duba an yi ibada azumi, amma wani ba zai iya sahur ba sai da azumin da biredi ko buɗe baki. Na biyu, har yanzu shin akwai wata haskaka da za kuma gwamnatin jiha ko ta ƙasa na a saka jari a ɓullo da wasu dabaru ba sai an dogara ga fulawan nan ba da ta yi tsada? Kila akwai program na rogo da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ɓullo muku da shi, amma saboda kun faɗi dalilai yana lalacewa bai karɓu ba. Shin za a iya cewa ƙasar mu yanzu akwai wani haskaka da za kuma masana irin cimaka da sha'anin abinci ga al'umma, kila za a ɓullo da wasu hanyoyi da za a rage dogara ga fulawa? Kuma ƙarshe, mai kiran ku ga al'umma?
To, na farko dai, abin da ya shahi ita kanta fulawa, akwai hanyoyi da gwamnati ya kamata ta ba da gudunmuwarta. Na farko, yanzu wanga tsari da gwamnati ta ɗauko na karyar da dala, domin fulawan nan, alkaman nan, kusan 99% na alkamar da ake sarrafa fulawa daga waje ake hitowa da ita. To kaga wanga mataki da gwamnati ta ɗauka, dama mun yi ta kiraye-kiraye a wancan lokaci na a ɗauki mataki na samar da ainihin farashi mai kyau na dala, domin su kamfanoni da suke ɗaukar dala su tafi kasuwa waje su sayo kaya, a ba su dala cikin sauƙi don a samu su zo mana da kaya cikin sauƙi. To yanzu kaga wannan hanya gwamnati ta ɗauko ta, kuma muna fata wannan kamar yadda aka ɗauko, to a ci gaba har dalar nan ta sauka sosai, ya zama ana iya ɗaukar dala a hitar a tai a sayo kaya. Idan da in ka ɗauki misali dala guda tana naira 2,000 ko 1,900, a ce yanzu dala guda ta dawo a kan naira 500, inda wannan dalar tana iya siyo maka kwano guda misali na alkama, to yanzu wannan dalar tana iya siyo maka kusan kwano uku ko huɗu na alkama. Kaga an samu sassauci. To saboda haka wannan mataki da gwamnati ta ɗauka, muna fata a ɗore kuma a ci gaba na har sai an ga dalar ta sauka. Wannan mataki na farko kenan. Mataki na biyu, idan aka samar da dala ta sauka, to ita alkama, mu karan kanmu nan Allah ya azurta mu da ƙasa wadda za a iya noma alkama. Gwamnati ta shiga ciki a samar da hanyoyi wanda al'ummar Najeriya za su iya noma alkama. Ai sauran ƙasashe ai ba himu sun kai ba, ba kuma sun himu wurin da za a noma ba, domin Allah ya azurta mu da ƙasa wadda duk abin da aka noma a Najeriya ana yi. To gwamnati ta bullo da wata hanyar da za a iya noma alkama, ya zama ƙilan mataki na farko, ko da za a ce ba za mu iya wadatar da Najeriya da alkamar da za a iya yin fulawa ba, ko dai 50-50 a yi, a ce ƙilan kashi 50 ana samun shi a Najeriya, ƙilan kashi 50 a sayo waje, kafin kuma zuwa wasu shekaru a ce ai an kai ga matakin da Najeriya ma tana iya noma alkama ta kwadda ita har ma ta fitar da ita waje. To wannan ya kamata a ce gwamnati ta ɗauko wannan mataki, domin in aka ɗauko wannan mataki, insha Allahu biiznillahi ta'ala, alkama za ta samu, kuma fulawa za ta yi sauƙi, kuma da ƙarshe biredi zai sauƙi.
To cikin minti ɗaya, kiran ka ga al'umma.
To na farko, kira na ga al'umma shine, na farko su yi haƙuri ga dukkan irin yanayi da suka ga sun same mu ko kuma muna gudanar da hulɗarmu ta biredi, musamman yadda farashin biredi yake hita. Su yi haƙuri. Wannan ya faru ne bisa ga yanayi na tsadan kaya da muka fuskanta. Kuma muna musu alƙawali cewa lokacin da duk aka samu sassauci, kaya suka sauko, biredi zai sauko, ingancin biredi zai dawo, komi na biredi zai dawo insha Allah.
To muna godiya, Allah ya ƙaddarta mana haka.